من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna ranar Asabar, 7 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta daidai da 27 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya, shekara ta 2023. Cikin waɗannan littattafai da muke karantawa a wannan halka, a wannan zawiya, a wannan makaranta, yau za mu duba wannan littafi na Umdatul Ahkam, littafin da yake karantar da mu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka ittifaki a bisa ingancin su. Muna cikin babu sifatin salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, babun nan na siffar sallar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba dan komai ba, shi aka aiko mana da addini, shi ta addini ne ya zo ta hannunsa, ta aikinsa, ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganin ina sallah. To yan uwa, mun karanto hadisai da suka zo cikin wannan babi, lokaci ya cin mana saboda lokacin namu ba mai faɗi ba ne. Za mu tashi kan wannan hadisi na Sabitul Bunani, ya ce
عن ثابت البناني.
Daga Sabitul Bunani.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi.
قال: إني لا آلو أن أصلي بكم.
Yace: Ni ba zan taɓa takaitawa ba, zan yi muku sallah irin yadda na ga Annabi yana yi. Ba zan takaita ba, la alu, ba zan yi lalaci ba, ba zan takaita ba. La ya'lunakum fi kamal, wato ba zan takaita ba, zan yi iya bakin ƙoƙari na yanda na ga Annabi yana yi, haka zan yi ƙoƙari in yi. To haka ake so duk jagora a cikin aikinsa ga mabiyansa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa domin ya shabbaha musu sallar manzan Allah, ya shabbaha mabiyansa faɗin manzan Allah, ya shabbaha wa mabiyansa ɗabi'un manzan Allah. Wannan shine jagora na gaskiya, ba jagoran da zai nuna ma kansa ba. Duk yanda za a yi ka nemi wanda zai nuna ma halin Annabi. Annabi kwaikwayonsa ake yi, a yi biyayya. Idan aka kwaikwaye shi aka bi shi, shi kenan an shirya. Shi kaɗai Allah ne ya kawo shar'iyya a lamarin Annabi, ya kawo jawabin shar'i, ya ce wa in tu'i'u tatu, matuƙar kun bi Annabi za ku shirya. Saboda haka shi yasa sahabbai din ridwanullahi alaihim kullum zaka ji suna cewa ga aikin da suke so su yi. Yace ba zan takaita muku ba a cikin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ne
كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا.
Kaman yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallah da mu.
قال ثابت:
Sai Sabitu ya ce:
فكان أنس يصنع شيئا.
To shi ma Sayyidina Anas sai kasance yana aikata abubuwa. Abin da yasa, saboda shi sabon Annabi ne, yana tare da Annabi, hadimin manzon Allah ne shi Anas, shekararsa 10 tare da Annabi, bai taba saba Annabi ba, Annabi bai taba damuwa cikin aikinsa ba, Annabi ya yarda da aikinsa. Sai na Anas yana aikata wani abu.
لا أراكم تصنعونه.
Ni yanzu ma a sallolin da nake gani kuna yi, ni ban ga kuna yi ba. Dan da yawa cikin siffar sallolin nan ta manzo Allah akwai abin da a yanzu kamar ma ya bata. Ko a karatun da ya gabata ai akwai abubuwan da kamar sun bata ma a siffar sallar da ake. Cewa an aka ɗauko daga ruku'u, tsayawar da ake kai ka ce a karanta Fatiha da sura doguwa kafin ma a tafi sujada. Shi yasa a nan shi ma tun a wannan zamani yake cewa ni a yanzu a siffar sallar nan ma da na kuna yi akwai abin da kuke yi, ni ban ga kuna yin irin na Sayyidina Anas din ba. Sayyidina Anas yana yin wani abin da ni ban ga kuna yin sa ba.
كان إذا رفع رأسه من الركوع
Shi yanda yake ya kasance idan ya dago kansa daga ruku'u Yana tsayawa cak.
انتصب قائما.
Ba sauri yake ya koma ba, sai gaba kowace ta koma mahallinta alal aƙalli. Kar kai sallar kokotan kurciya, eh, sallar kotan zakara.
حتى يقول القائل.
Idan sai na ana zai ce sami Allahu liman hamidahu kafin ya tafi sujjada, wallahi in kana mamu shine qa'il din, har masu bin sa mamu a zuci, ba fai qulu bil qawli ba, ba bil lisani ba, har mamu ya dinga riyawa cewa
قد نسي.
Kai ko ya manta sallah ake ne, wai wannan bai san sallah ake ba, ya tsaya kuma ya ki komawa, ya ki tafiya sujjada, ko ya manta sallah yake ne.
وإذا رفع رأسه
Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dago kansa daga sujjada, yakan zaunawa
مكث حتى يقول القائل
har mai bin sa ya faɗa a cikin zuci Ko ya manta ne wannan, eh, ko mantawa ya ne.
قد نسي.
Eh, kaji yanda abin ke, wato abu mafhumin da hadisin fiqhun sa, ba a san in ka daga daga ruku'u dandanan ka tafi sujjada, ka dan tsaya gabobinka su koma. In ka dago daga sujjada ka dan nutsu, gabobinka su koma inda suke, banda kokotan kurciya. Hadisin kokotan kurciya yake ana a sallah. Eh, wani ba san kokotan kurciya ba, so tsatsagen kaza, in kaza tana tsatsaga cak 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 kawai fa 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 an gama sallah. A'a, ita kadai ta rage maka a yanzu. Ya cikin ayyukan da aka bari na addini, sallah ce ta rage bayan kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wannan daman ka faɗe ta a cikin ta sai sallah. Shi ita shi kan azumi ai sai bayan wata 11. Yawa, azumi kam sai bayan wata 11 alaga wata mala. Ashe sallar ce take ta dawo wuri gare ka gare mu. Wani zai ce zakka fa, to wani har ya mutu ma ba zai fitar ba. Ina ga kuɗin? Yanzu nisabin kuɗi wanda zaka samu su shekara a hannunka ka bayar a naira Najeriya, sai ka samu miliyan 2 da canji, da yawa ma canjin. Dubu ɗaruruwa ne, miliyan 2 da dubu ɗaruruwa in sun shekara. Waye za ka bashi miliyan 2 yanzu yanzu nan kai tsammanin baɗi za ka zo sai dai in juyawa yake a kasuwanci, Allah ya masa albarka. Amma kana ba wani kasuwa wani waye, kana ba wani fegi zai saya, kana ba wani gida zai saya, kai ka ba wani ma wani aure zai sai wani aure ma zai. Saboda haka sai miliyan 2. To kaga zakka kenan, ita zakka ba sai shekara shekara ba ke in mata wajaban a kanka. To ballantana aikin haji, wanda shi yanzu a bana ma wajen miliyan 3 ake magana. Aikin haji na bana wajen miliyan 3 ne. To shi kuma sau ɗaya ne wa a shekara rayuwarka in ka yi. To kaga ashe kenan an ka juya ka juyo ka juya ka juyo, saura sallan nan wadda kabilar Hausa Fulani take wa riƙon sakai nan kashi, suna ganin sun iya kuma su iya ba, dan ba makaranta suke zuwa ba. Duk wanda ya san fiqh tun daga Akhdari zuwa Ashmawi, Iziya, Risala, Ibn Rushd, Ibn Ashir, Askari, Misbahu Salik, zuwa Mukhtasar Khalil, ya karanci waɗannan littattafai na hadisi, ya je masallaci ya observation ɗin mutane, ya san wallahi ba su je makaranta ba. Muna faɗan wannan da bugun ƙirji, kana zuwa cikin masallaci ka san mutane ba su je makaranta ba. Inda suke sallah a fizazan, ifradan, ko kuma ma shi kansa limamin da ka kallon a sallah ka san wallahi bai je gaban malamai ba, ko ya je bai fahimci ma inda sallah ta nufa ba kwata kwata. Wannan wanda ya san fiqhun sallah ya san zai gane me muke nufi. Da ka zira mutum ido a sallah ka san bai fahimce ta ba, sai zafin kishi a sallah, kuma an ki tsayawa a koya. Wai wani kabila yana cewa da Bahaushe zabiya Hausa ana so a yayi bature ba a iya ba. Wani kabila ne ya ga zabiya a Bahaushe ya ce ka ana so a yi bature ba a iya ba. Kuma mutane suna so su dinga gaba gadi su wuce gaban mutane suke musu sallah, kuma su kansu ba su fahimci ma sallar ba. Sai mun faɗi wannan. Yawa, ba alfahari muke ba, a cikin wannan al'amarin muka taso tun daga ƙuruciyarmu, kuma har yanzu kuma so muke mu bar duniya akan haka. Da yawa al'umma wallahi su iya sallah kamar gara kawai suke yi. Ba kiyaye wannan. Wancan nutsuwa yake ne, in an dago a nutsu, in an yi sujada a nutsu, in an yi sami Allahu liman hamidahu a nutsu. Yawa, kuma a san me ake karantawa. Mu je karatu.
عن أنس بن مالك
Daga sai na Anas dan Maliku, Allah ya kare da har yanzu dai sahabin annabin nan Anas ɗin nan namu.
Wanda wasu suke ganin ba sahabin annabi ba ne saboda munafunci, saboda a ruguza ma aikin da annabin ya kawo. Naka ruguza wanda iya yarda da shi, sai kaga shikenan an ruguza aikin annabi.
قال.
Yace
ما صليت وراء إمام
ban taɓa yin sallah a bayan wani limami ba da ɗai wanda ya fi sauƙaƙa sallah a sallama mutane da wuri.
أخف صلاة ولا أتم صلاة.
Kuma cikakkiya gata ba doguwa wadda aka ƙosa ba. Domin annabi ya ce akwai daga cikin limamai da suke koran mutane. Wani mai daɗewa in yi ruku'u, in yi sujjada, in yi waye. Wani sahabi ya daina zuwa sallar. Sai kwana biyu ta ba wai wannan limamin sallah takura mana yake. Liman in aka same shi yana takurawa mutane a wasu ɗabi'unsa sauke shi ake. Wa yattaqi fihi jami'al aha li'annahu al-mawsufu bi shafa'a. Duk wani abin da za a ce suka ne ga liman zai kori mutane, ba wai suna kinsa ba ne dan hasada. In jama'a suna kinsa dan hasada ne saboda su jahilai ne ko sun ga asirin su ya rubu ko wani abu dan hasada, wannan ba za a yi ba za a sauke shi ba. Amma ya zo da mummunan hali aka same shi ma a sallar yana yin kora da hali. Mutane sun zo rana suna sallah, kawai kai kana masallaci kana AC, fanka tana kaɗa ka kana AC, mutane suna kan kwalta. Ran juma'a mallan ƙarfe 1 ko zuwa 1:30 zuwa 12 suna kwalta. Kai ta zamka huɗu ba, kai ta zamka huɗu ba. Ka zo karatu kai ta yi a ce kai ba haka ake ba, annabi ya hana irin wannan. Za ka kori mutane. In yake a ɗauki mataki a kansa. Eh, ya ce mafi sauƙaƙa sallah kuma cikakkiya irin annabi. Ba za ka samu ba sai na annabi. Ai babu. Ai irin annabi babu.
من رسول الله.
Sai da manzo Allah, ai shine cikakken limami, imamul anbiya ne. Eh, imamul mursalin ba? Na'am.
أنا أبي قلابة.
Daga Abi Qilaba.
عبد الله بن الجرمي البصري.
Abdullahi dan Zaid Aljarmi Dan Basara kenan.
قال.
Yace
جاءنا مالك بن الحويرث
Maliku dan Huwairis ya zo mana a masallacin nan namu da muke ciki.
في مسجدنا هذا. فقال.
Sai yace
إني لأصلي بكم.
Wallahi bari muku sallah.
وما أريد الصلاة.
Amma ba sallah zan ba. Bari muku sallah amma wallahi ba sallah zan ba. Eh, bari muku sallah amma wallahi kakwai tsammanin sallah zan muku. Ba sallah zan ba. Yanzu wannan baka je makaranta ba me yake ne? Ta yi bari in tashi in rangada muku sallah amma a yanzu ba lokacin sallah ta ba ne. Abin da yasa kar in bakku ban koya muku aikin annabi ba. Akwai halaccin kirkirar aiki dan mabiya. Tsarkake zuciyarka so kake ka isar da saƙon annabi. Fara abu dan su gani. Wato practically kenan. Bayan an koya mutane theory sai a zo a yi musu practical su gane. A to kirkirar aikin haji da ake aika aba ta hoto. Eh? A Maƙamin Ibrahim na hoto saboda alhazai a kowace ƙasa kai ka'abar hoto ba kana nufin kai kishiyar ka'aba ba ne a dawo garinku. Wannan hoton ka'aba ya halatta. Ai ana yi a ma'aikatar pilgrim ko? A ma'aikatar alhazai. To wannan kirkirar ka'aba da gurin dawafi da gurin safa da marwa da gurin kaza kaza dan a koyawa alhazai ya halatta. Amma in ka kirkira ne dan kaiwa ka'aba kishiya to wannan haramun ne. To akan kirkiri aiki dan koyarwa, ka kudure dan taimakon sunnar Manzon Allah zaka yi, dan taimakon sunnar annabi. Shi sa wa ya ce zan yi sallah amma ba fa sallah da nake nufi ba, dan in koya muku yadda annabi yake yi ne. Ya halatta. Yace wa ma uridu salata, ba sallah ce nake nufi ba, so nake ku iya ne. Eh, ya halatta.
أصلي كيف رأيت رسول الله
Zan muku sallah kamar yanda na ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah.
فقلت لأبي قلابة
Sai nace da Abi Qilaba, To yaya manzon Allah yake sallah?
كيف كان يصلي؟ قال مثل صلاة شيخنا هذا.
Yace ga misalin dattijan nan, wani shehi ne wanda ake kiransa Abu Buraidin Amr dan Salama Aljirmi. Eh, ko ana kiransa Abu Yazid. To amma nan abin da zai aikata a cikin sallar ya kawo jalsatul istiraha. Me ya jalsatul istiraha? Mu a fahimtar mazhabar malikiya a hadisai ba ma yin jalsatul istiraha. Abin da ake kira jalsatul istiraha idan mutum ya yi kabbara harama, ya yi fatiha, ya yi sura, ya yi ruku'u, ya ɗaga daga ruku'u, ya yi sujjada ta ɗaya, ya zauna, ya yi sujjada ta biyu, kafin ya miƙe ya zauna ya huta. Shi ya kira jalsatul istiraha.
Annabi yana yi, kuma da yawa wasu mazhabobi suna yi, wasu waɗanda suka leƙa masalar a ɗazu su ma suka ɗan kwatanta ka tabbatar cewa annabi yana yi, annabi yana yi, amma a aikin annabi da yake yi a wani lokaci yake yi? Mafi inganci annaba ƙarshen rayuwarsa shekara 60 da wani abu yake jalsar istiraha saboda nauyin jiki da girma, saboda ƙa'ida ce Allah ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala taqiluna. A ƙarshen rayuwar annabi yayin jalsatul istiraha, wani dalili ne yasa aka yi jalsatul istiraha. Shi yasa a nan alhamdulillah hadisin ya warware mana dukkan nan misala, ya ce zan koya muku yadda na ga shehin mu. Kaga a nan wanda ma yake aiki shi ma tsoho ne, an gane yayi, amma ba zai yiwu kana yaro matashi maji ƙarfi ɗan shekara 18, 20, 25, 30, 40, 50, ka iya ɗaukan buhu, ka iya hakan foundation, ka iya kaza, ka iya gudu a filin ƙwallo, ka zo sallah kuma ka ce za ka yi a daga wata mala. Amma idan ka tsufa ka ce za ka yi wannan, babu laifi, akwai babu. Yawwa, shi sa a mazhabar Malikiya ba za ka gama da da isra ba, amma in kai ba kai laifi ba. Amma kai ma tsohon ne, kai ma ɗan shekara 60 ɗin ne, idan ma a shekara 60 ɗinka ko 70 da ƙarfinka ba sai ka yi jalsar istiraha ba. Amma idan kana da larura ba lafiya, ai akwai wulciya ma, ko babu? Akwai wanda ake tura mutum ko a sashi akan kujera ya zo ana sallah yana kan kujera a zaune. Wannan ita kake so ka yi? Ai zo samu ne ba sai kai wannan ba. Yanzu ai ko nan mun yi wani bako sanda za a yi sallah ai akan kujera ya yi sallah. Kai ni na san limamin da an zo sallah akan kujera ma yake yi, kuma ya ki bari wani yayi. A garin nan Kano an zo sallar Idi, irin abin da muke kalubalantar malamai ko limamai ko wasu jagorori da ba sa ƙaunar waninsu ya yi wani abu. Wannan ba wa ra'ayin musulunci ba ne, ba ra'ayin manzan Allah ba ne. Manzan Allah ya yarda sayyidina Abubakar ya zama liman a dalili, duk da yake sayyidina Abubakar din ya dawo baya daga baya, amma ittifaqan Abdurrahman dan Auf ya jagoranci manzan Allah sallah. Abdullahi dan Mas'ud ya yi wa manzan Allah karatun Alƙur'ani. Ubay bin Ka'ab ya karanta manzan Allah Alƙur'ani. Ma'ana annabi ya bari an yi aiki a gabansa. Ka ce kai kaɗai baka da lafiya baka da lura, ka bari wani yema. A filin wani idi ne na garin nan Kano. Dattijo ne ya tsufa a wani babban masallaci. Wai a zaune zai yi mutane sallar nan. Ka hakura mana ka ɗora na'ibinka. Laifin me yema? Wannan zalama ce. Sai mun gaya musu. Zalama ce. Saboda karatun zai je duk inda kake tunani da inda baka tunani. Zalama ce ya ku limamai da kuke wa mabiyanku, na'ibanku da na'iban na'ibanku da wasu, ku ce ku kadai Allah ne dawwamamme. Yau Allah ne dawwamamme. Akan majalisar istiraha wannan mas'ala ta zo. Tsufa yana jawa a majalisar istiraha. Kai ba ma majalisar istiraha ba, sallar a zaune akan kujera tsufa yana jawo ta. Amma kai kana da ƙarfi ba sai kayi wannan ba. Eh, Allah ya ƙara mana lafiya. Eh, amma abin da mutane suke na zalama ba ta son su ji wani su yayi, wannan ba ra'ayin manzon Allah ba ne, ba halin annabi ba ne, ba ra'ayin musulunci ba ne, ra'ayi ne na son zuciya. Duk mutumin da baya so wasu su rayu, to yana kashe bayansa ne, yana kashe rayuwarsa. Eh, Allah ya kare mu. Yace me?
وكان يجلس إذا رفع رأسه من السجود.
Ya kasance yana dago kansa idan ya dago, yana zaunawa idan ya dago kansa daga sujjada.
قبل أن ينهض
Tun kafin ya zabura ya miƙe, kaga bayan sujjada ta biyu kenan. Shi ake kira jalsatul istiraha. An yi haka. Yace wannan dattijon haka yake, kaga dattijo fa yake. Ku fa kiyaye na sama hadisin shehu na ya ce. Ko ba gurin ba, me ya shehu ba tsufa ba?
أراد بشيخهم أبا يزيد.
Abin da yake nufi shehu Aba Yazid yake nufi.
نعم.
Shine Amr dan Salama aljarmi.
ويقال أبو
Ana ma kiransa Abu Yazid.
نعم. عن عبد الله بن مالك
Daga Abdullahi dan Maliku Dan Buhaina, sunan mahaifiyarsa ne.
ابن بحينة.
Sanin sunan mahaifin mutum a cikin sabbantaka da makamantansu yana da wahala. Ko a cikin mutane ma sanin sunan babar mutum yana da wahalar gaske. Shi ga sunan mahaifiyarsa.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sallah yana buɗe tsakanin hannayensa ne
فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه.
har wato fararen hammatarsa su bayyana. Wato nan a sallar takura makaruhi ce sallar takurewa, mutum ya zo sujada ya haka, In ka ga haka jahili ne ko son zuciya yi. Mutum ya takure sallar namiji haka take. Haka abu ɗake yin ta. Abu ɗake yin sallar namiji. Mata ne suke takurewa. A tsayawa namiji kafarsa a buɗe take. In ka ga namiji ya zo sallah ya haɗe kafafuwansa, na baka alama ka gane bai je makaranta ba. In ka ga namiji ya zo sallah ya haɗe kafafuwansa, ya haɗe, bai je makaranta ba, bai san yadda sallah take ba. In ka ga mace ta zo sallah ta wargaje kafafuwanta, ba ta je makaranta ba. Mata ne suke haɗewa, maza buɗe kafa suke. Maza buɗe kafaɗu suke, mata takurewa suke. Ita sallan mata a takure, ma'ana a suna matsi jikinsu shine siffar sallan mata. Sabkan mutum zo masallaci mana siffar sallan mata, fita ka tafi makaranta. Ba ka tafi makaranta ba, amma ka san neman gurin abinci kullum, abinci ba ya karewa. Ai gara ma da Allah yau mutum ciki. Allah na gaya maka wallahi gara da Allah ya halicci mutum da ciki. Dole ka je ka nema. Kullum neman ta kyautar jiya, wallahi Allah ka yi daidai. A hasantar halka ya Allah. Ya yi daidai Allah. Eh, da kai mutum ciki, ka sa masa buri. Yana son ya ci mai kyau, yana son ya sha mai kyau, yana son ya sa mai kyau, yana son ya aure mai kyau, yana son ya hau mota mai kyau, gida mai kyau. Eh, hana shi da wahala Allah. Ko bai bauta ma ba sai ya bauta a cikinsa. Mutum kenan. To kar mutum ya zo sallah ya sallan mata. Jama'a yana kana sallan mata. Ce me sallan mata? Ka takure, ka zo sujada ka maɗe, ka takure cinyarka da ke, ka haɗe murafukanka da kirjinka, ai miƙiya ake a buɗa. A tsaye ma buɗa ake. Eh, an gane? Yawwa, ka kai mana sallan mata, malam. Eh, yana buɗe tsakanin murafukansa, wato sangalayen hannayensa kenan.
Hatta yabdu bayadu ibdai.
Har farin hammatarsa ya bayyana sai da wujudi. Sai ka zo ka takure, wai sa ka? Ehe.
Ana bi Maslamata.
Hadisin gaba daga Abi Masalamata.
Sa'id ibn Yazid.
Sa'id dan Zai dan Yazida.
Qala.
Yace na tambayi ana sabon annabi fa wanda yake tare da annabi.
sa'altu
In aka soke ma hadisan Anas an cuce ka a addini. Yawa. Na tambayi sai na Anasu dan Maliku.
Na'am. Akana annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shin annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance Annabi yana sallah a cikin takalma?
yusalli fina alaihi.
A sa takalmi ai sallah? Eh, in dai takalmi tsarkake ne ba wanda ya hana sallah a ciki. Mun san hadisan tuni ana sallah da takalmi. Shehu Ibrahim yayi. Shehu Yusuf Gama Allah ya ji kansa. Yace da ransa da hankalinsa da wayansa yayi abokan Shehu Ibrahim. Ya ga Shehu Ibrahim yayi sallah da takalmi saboda annabi yana yi. Amma sharadi, akwai sharadi a ciki. Takalmin ya zama tsarkakakke ne, ba najasa a ciki, daga buhu sai tukunya. Ma'ana daga ɗauko shi ka sa shi ka shiga mota ka shigo aka shiga masallaci aka yi ɗaya kenan. Sharadi na gaba ya zamana a gaban malamai ne da sun san me kake. Wallahi in kai ganganci ka shiga wa wasu masallaci takalma kai sallah, kafin ka ba su hujja sun hujje sai ka da mai da duka. Sannan sharadi na gaba ya zamana idan urfu ta gudana ba a sallar takalma a garinku, a nahiyarku, kar ka mutane sabon ilimi dan fitina. Amma asalin abin sallar ta halatta da takalmi. An gane karatu? Yawa. Wancan idan kuma kai ne dan ka koyar ya halatta ba wai na kullum ba, nan ma yanzu muka karanta hadisi. Ana yin abu saboda a koyawa mutane wani abu ko nuna musu halacci. Amma mu yanzu a urfu na duniya, a ƙasashen duniya kaf, tun daga Saudiya kenan, ka ɗauki Makka, Madina, ai nan ne da ƙololuwa a haƙiƙanin magana ko, da sauran dukkanin ƙasashen musulunci takalmi cire shi ake. Ko dai ka ajiye a wajen ba ɓarayi. Za ga akwai garin da sai ka sa a leda. Akwai garin da takalmin kan ka shiga sai ka duba kanta ta aje takalma, kuma nan ma sai ka zauna a kusa. Ni na san wanda zai je aje takalma sai ya aje ɗaya a gaba sai dawo ɗan ƙarshen yamma ya je ko kasa ta ɗaya kasa ta. Kuma wai satar takalman nan fa in muna ɓoye takalman mu ko kekunan mu ko baburan mu ko wasu abu, ba fa dan John muke tsoron ajewa, a musulmin dan uwanka shi zai zo masu baran na baye. Da musulmin shi zai zo ma sata a cikin masallaci. Duk wanda ya ga yana kumbiya kumbiya da ɓoye takalmansa ba yana tsoron John ba ne, Ko Joe, ko Emeka, duk ba su ba ne. A'a, wala Allah kana yi ne Shaibu ya zabo ya ɗauke ka, ko Zakariya ko Usman. Ko mun abuwan baban wani ne. Dan misali na buga wannan sunan, musulmi ake jin tsoron sata. Shi yasa ma Ami Ahadar ya ce wanda ya sata a cikin sallah ya aikata haramun ko? Haramun ne sallah ko a wajen sallah ko a ciki, sai dai hakan bai lalata mutum sallah ba. Ta wasu ba sallah ma suke ba, sai an yi sujjada tukuna suke ɗaukan kekunan mutane. Allah ya kare mu. Kai sallah sata fa ta je ƙarshe, tunda a garin nan za a ga mutane sun je makabarta suna ciccire allan kabari. Allo na kai wannan shugaban barayi kenan. Allan kabari za a ciccire karafan nan, wai business ake da wannan. Allah ya kiyaye. Eh, mu je karatu.
قال نعم.
Me ya ce sallah cikin takalma kenan ko? Yace eh ana yi. To amma kamar yadda muka faɗa, idan urfu ya ki kira urfu al'adan mutane, ba a yi yanzu a duniya sallah da takalmi ba a yi. Saboda haka a cire takalman komai tsarkinsa zai fi kyau. Eh, zai fi kyau. Eh, ai akwai abin da yake ya halatta kuma ana barin halal dan kunya. To wannan wani abu ne ma mai sauƙi, ai a bar halal dan kunya, wannan cire takalma ba wani abu ba ne. Amma akwai halal ɗin da daga ta karara dole ka bar ta dan kunya. Kanan ubanka uwa ɗaya uba ɗaya saki mace ka aura ya halatta. Ko da gidan ku ɗaya, mutum ne kanan babanka ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da ubanka, ko yayan ubanka ne uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da ubanka, ya auri mace ta ƙi zama aure ya ƙare, ka iya rabawa ka aure ta, ka kawo kuɗin auren ka kawo kanan ubanka, ya ce ka nemo, ya ce a ina ka samu, ce wanda ka saki, ce kai baka da mutunci. To amma abin asali ya halatta, to ka yi kuwa ai sai ka bari saboda a zauna lafiya. Shi ma an yi haka ba zai aure taka ba, duk da halacci. Shi yaron in ya saki yayan ubansa da ya nemo auren ya raba ya aure ta, ko kanin ubansa da shi ba ka tura da kuɗin neman auren, amma auren ya ƙi ya raba kuma ya sake aure ta, shi kuma ya dawo da ita gida, ya ce daman baba mu ba san komai ba. A ƙwarai da gaske haka zai faɗa, baba fa wallahi ka san fa mu ko waye waye fa. To an fara saka magana kenan, to an gane an yi wa yaro laifi. To kar ma a fara. Akwai abin da ya halatta amma ana barin sa. Sallah da takalmi ta halatta amma ana barin ta saboda urfu, ba kowa ya san karatu ba. Na'am.
An Abi Qatada
Daga Abi Qatada al-Ansari Allah ya kara yadda gare shi.
radiyallahu anhu Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam
Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
kana yusalli wa huwa hamilun
yana yin sallah yana ɗauke da jikan nan tasa Umamatu yar Zainabu, wato Zainabu yar manzon Allah, wato ita wannan ya ta Zainab yar Abil Asi, wadda ta auren ya rabu, amma daga baya da aka kama Abil Asi sirikin Annabi a yaƙin Badar, daga ƙarshe ya musulunta, to kuma aka mayar da auren. To Annabi yana sallah yana ɗauke da yarsa, wai ɗaukar ɗan abu haka ana sallah ba laifi ba ne, sai dai in an ajiye shi a babin karahanci kai in za ka yi kai, amma bai lalata sallah ba. Mutum mana wahalar yunwa ya je da babbar riga ko jallabiya ko sudaniya mai tafke kan hannu, ya ga ana wani shinkafa sadaka, ya rasa buhu ya rasa leda, ya kulle hannun riga za a mara ci yana sallah da ita. Kaga akwai karhanci ko kuwa hai da asara gari gidajenci. Eh, kuma karuhi ne, duk mun karanta wannan a cikin adari ai ko su irin waɗannan hadisan ba sa fassarwa kai tsaye, sai ka koma da tattafan baya, za ga duk daman malaman sun ma highlighting din me ake so a yi. Eh, yana ɗauke da Umama Yar Zainab, ita Zainab yar manzon Allah.
binta Zainab binti Rasulillahi sallallahu Wal Abi al-As bin Rabi'i.
Wato wal Abil As, wato yar ta Abil As ce dan Rabi, ba wani hadisin ba ne. Yar li Abil As. Eh, abin da yasa aka ce yar Zainabu a nan an danganta ta da mahaifiyarta ne saboda ta fi kusa da daraja. Ta fi kusa da daraja, akwai family din da wani ya fi kusa da wata darajar, to shi aka ambata a nan. Ita Zainab ɗin ‘yar manzan Allah ce, to wa yake wai ga Abul As kuma tukuna? Eh, ai kaga Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein ƴaƴan Fadima ake cewa. Ƴaƴan Fadima, Fadima ‘yar manzan Allah. Gashi ko Sayyidina Ali shi ma Ahlul Bait ne. Yau amma can wancan hanyar ta fi kusa. Shi ko dan adam so ake ya samu hanya mafi sauƙi.
Bin Abd Shams.
Dan Abd Shamsi.
Fa idza sajada.
Idan annabi ya sujada sai ya ajiye ta.
wada'a Wa idza qama hamalaha.
Idan ya miƙe sai ya ɗauke ta.
Yar gata ce da ita ake sallar. Eh, sallah daga mai sallah kenan.
عن أنس بن مالك
Daga sayyidina Anas dan Maliku, Allah kare da gare shi.
عن النبي
Daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: Ku daidaitu a cikin sujjada kai.
قال: اعتدلوا في السجود. ولا يبسط أحدكم ذراعيه.
Kada ɗayan ku ya shimfiɗa sangalin hannunsa kamar shimfiɗa kare ko zaki. Eh, kar ka shimfiɗa sangalin hannunka kuma. Can ɗazu hana ka takurewa kai. To kuma ka zo kana sujjada kana haka, aba mala, kai mana sallar kare? Wannan sallar kare kake ko sallar zaki? Tafukan hannunka ake so. Yawa, shi sa na faɗa ina sake faɗa, da ka shiga masallaci ka kalli al'umma suna ibada, zaka fitar da zare da yawa. Ai na saba misali, da yawa masallacin da za a assalamu alaikum a rufe gate ɗin farko da na biyu na gabas da yamma, a ce wallahi sai kowa ya kawo farallan sallah zai fita. To wani sai dai koma itikafi a masallacin, kuma itikafin da ba fita, tunda dama zuwa yana kamar aikin nasu. Kuma irin waɗannan da an zo gurin sallah fa, in kai da gudu wuce za su yi ka, saboda san girma, saboda san girma. Da an zo sai je ku daidaita, mu daidaita ka halaka mu. Ya kamata duk wanda ma yi zankale a bisa sai an bi shi sallar nan kawai. In a kasuwa ne, ku kirkiro ku ci ga wata malam muna so mu fara karatu. Wallahi ga wata ma dabara ya kamata mu ga yan kasuwa wannan. Dan a sallar kasuwa ake wannan cuwa-cuwa. Ka san azhar da la'asar a ƙasar Hausa? Arnan arewa ma zai iya ma sallar azhar da la'asar a ƙasar Hausa, azhar da la'asar ta kasuwa. Tunda ai me ake? Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, assalamu alaikum. Ita ce sallah azhar da al'asar a ƙasar Hausa a kasuwa. Ana karatu a fili ne? Ka ji fatihan mutum? Ka ji sura? To idan mutum kawai yana nisan wata ƙauye da karkara, ko jahili ne na nesa, ko a cikin birnin ma jahili ne, kawai saboda girman kai da san girma shine liman. Kullum azhar da al'asar har ne zai iya yi. Dan ya ce Allahu akbar kawai sai kame ya gum. In ya fahimci yan mintoci sun yi daidai da ya cancanta ce an yi fatiha. Eh, ya tafi ya fuskanci yan mintocin da ake yin sura, sai Allahu akbar, ai ba wuya, sami Allahu liman hamida, ya gama, assalamu alaikum, na sallame ku, rahmatullah, na sallame ku. To abin da ‘yan kasuwa ya kamata ku ke yi, ko duk wanda yake gangancin wuciya zai yi muku sallar azhar da la'asar. Kuna nan a kasuwar, ran da ɗan ciniki ya sauke sai algawa ta malam muna zo mu fara karatu. Tunda ku ne manya, ku kuke budawa kuke gani. Eh, muna so mu dan fara qawaidi da ahlari haka da arba'un hadisi. Ce na'am, ce ai kai ne liman, ya ce ku tsaya. In dan kayi na yi ne yayi muku kayi na yi, guduwa zai yi. To Allah kiyaye. Kiyaye ka san wanda zaka bi. Ka ji ko? Eh.
In bisa
Kar ku shimfiɗa sangalayen hannunku shimfiɗawa irin ta kare. To za mu tsaya a nan. Za mu tashi akan babun wajabcin nutsuwa a ruku, nutsuwa a ruku da sujada, nutsuwa ake da buƙata. Shi yasa idan aka ce za a tada sallah ga abinci ya zo, annabi ya fara cin abinci. Shi ba haushi ta ci shine gaba da sallah ba, haka karatun yake ba. Abin da yasa annabi ya ce fa da ubil ashai, saboda mai yunwa akwai karhancin mutum yana cikin yunwa gigitacciya yana sallah. To tun daga abinci ai sai a fara cin abincin a samu nutsuwa. Kana cin abinci kana tunanin akwai sallah a gabanka, shi yafi girmamawa fiye da kana cikin sallah kana tunanin tuwon nan fa wataƙila ya huce yanzu. Da kai kaɗai ku biyu ne za ku yi sallah, ka abin yau ka ce ba za a yi sallah. Kuna cikin sallah sai ga wasu sun zo sun yi alwala kamar mutum biyar, san sai ga wasu biyar kuma su ma suna da kaga liman yana kaga da mun sani. Ai da mun sani, da mun kaddamar da abincin nan. Shi za a ake gabatar da abinci saboda a samu nutsuwa. Ƴan wala mu tsaya nan. Wani abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Ba muna magana dan suwa na suwa na ba, muna magana ne ga al'ummanmu. Abin da muka sani shi muke faɗa a kai, kuma ba muna da'awa ba ne mun fi kowa sani ko mun san wani abu, ba haka ba ne. Wani abu ne wanda waƙi'an a yanzu da yake akuwa mutane ba ruwansu da zuwa makaranta, ba ruwansu da sanin sallah, faralla, sunna, mustahabi, makaruhi, abin da yake ɓata sallah, Ba ruwansu da sanin kabali da ba'adi, ba ruwansu da sanin irin waɗannan abubuwa, amma galibin irin waɗannan sun fi kan zakal kuma a cikin lamarin addini. To saboda haka muke kira ga al'umma, lalle duk inda mutum yake neme malaman da zai je yayi karatu. Malamai ba su da wahalar samu a yanzu, sai dai ka tantance wanda zai ja ka zuwa ganin girman manzon Allah. Idan ka ki wahala a gurin malamai neman addini, to mun faɗa Allah ya yi ma ciki da zuciya da tunani sai ka bautu. In dai mutum ya zo duniya, billahi lazi sai ya bautu, ko dai ya bautu a farar jam'iyya ko ya bautu a baka. Farar jam'iyya ita ce ta bin Allah da san manzo Allah, bakar kuwa a ɗora ma hidima akan wani abu, in soyayya ce a sa ma ta wani abu daban, kuma da ƙarshe ba ce amfana ba. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Kamar wajen buɗe zira'i.
Kaman buɗe zira'i.
Ana son shi hannu da kuma mai kalla alƙibla ko koyi haka.
Ya kalla alƙibla. Alƙibla ake so ya kalla. Eh, ya kalla alƙibla shi kafin hannu. Eh, kara juya shi, ya kalla alƙibla. Saboda ita alƙibla hatta zama kawai ma fa kana kallon alƙibla sunnar manzo Allah ce. Da mutumin da yake zaune da'iman yana kallon alƙibla da wanda ba alƙibla yake kallo ba, gashi dai a yanzu ni ba alƙibla nake kallo ba, wasu ku ne suke kallon alƙibla. To mai kallon alƙibla ya fi samun sirri na Ka'aba. Sunna ce ta zama kallon alƙibla. Eh, kallon alƙibla. Eh, saboda sirrin ta kisa yana daga cikin ladabi ma ba a san mutum ya dinga miƙe kafarsa in dai ba da lura ba yana kallon alƙibla. Kafar mutum ta dinga kallon waliyai na Allah ba su haka. Kawai ka miƙe kafar kawai ta kalli Ka'aba ba a so. Ba haramun ba ne. Saboda ladabi. Eh, saboda ladabi. Shi yasa ya hata a gurin bayan gari ko bawali a daji mutum zai to kada ya kalli alƙibla, kada ya juya alƙibla baya. Sai dai in a gida ne aka ce akwai halacci. Kiyaye wannan. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.